إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبارك مرسادوا أيو ترى وتر رمضان، hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shine kuma daidai 31 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya. Tafsirinmu na suratu Ali Imran a ayata 126 muka tsaya, za mu tashi a yau a wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau, Najeriya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Kafin mu shiga cikin karatu, akwai rashe-rashe da aka ta yi a cikin wannan wata na Ramadan. Muna ta'aziyya ga mamata waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala karɓi rayukansu. Allah ya fi musu, ya gafarta musu. Allah sa aljanna firdaus ce makomarsu. Allah kuma mu ya karɓi bakuncin mana masu imani tare da miƙa wuya zuwa gare shi. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce ma ja'alahu Allah illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bih wama an-nasru illa min 'indillahi al-'aziz al-hakim liyaqta' tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin. Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da labarin abin da ya faru a bushara yaƙin Badar da kuma yaƙin Uhudu, waɗanda mun karanta ayoyinsu a jiya a tafsirin jiya gaba ɗaya. To mun karanta Allah subhanahu wata'ala ya gaya mu'mine in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimina. Idan har suka zama masu haƙuri dangane ga cutarwar yaƙi da abin da ake samu na rasa rayuka a ciki da tsoro da firgici ba same shi ba tsakaninsu da kafirai ba, Allah ta'ala ce kuma wa tattaku, kuka ji tsoron Allah ala tibai awamirihi wa imtisali nawahihi, ala tibai awamirihi wa ijtinabi nawahihi. To Allah subhanahu wata'ala ya hada musu wannan abubuwa guda biyu cewa in tasbiru, in kuka yi haƙuri akan abin da ake da shi na yaƙin nan, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, to Allah ya yi alƙawarin zai kawo muku madadi na mala'iku wanda suke daga sama, Allah ta'ala zai saukar da su. A wata ayar kuma Allah ta'ala ce mala'iku ne wanda suke horarru. A wata ayar kuma Allah ta'ala ce zai dinga turo muku da mala'iku jeri bayan jeri. To bayan Allah ta'ala ya waccan magana sai ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bih. Wannan abu bushara ba komai ba ne face bushara ce daga Allah subhanahu wa ta'ala yake muku dangane ga samun ƙwarin gwiwa da kwanciyar hankali da samun nutsuwa ta fuskar za ku iya tinkarar abokan gaba kafirai ku yaƙe su Saboda kuna masu aminci da sakankan cewa Allah subhanahu wataala na tare da ku, zai ba ku agaji, zai ba ku madadi, zai taimaka muku da mala'iku waɗanda suke Allah ne zai aiko su da kansa don su taya ku wannan yaƙi da ake yi. Wali tatma'inna qulubukum bi, dan ku sake samun nutsuwa a cikin zukatanku. Samun nutsuwa a cikin zuciya shine mutum ya zama baya da shakka, baya da kokonto, baya da fargaba akan duk abin da aka tinkara tare da shi. Idan kaga mutum yana da shakka, to wannan baya da tumanina a cikin zuciyarsa. Amma idan mutum ya saki jiki, yana zaman sa lafiya, baya da wani firgici da tunani da zai iya hana shi samun wannan nutsuwar, to wannan mutum ya samu at-tumanina a cikin rayuwarsa. Shi yasa kuke ganin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yayin da ya nemi Allah subhanahu wataala ya nuna mai yaya yake tare matattu, Allah ta'ala sai ce masa awalam tu'min, baka yi imani ba ne ya kai Annabi Ibrahim? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Yace ya Allah, na yi imani, amma na yake ne saboda in ƙara samun nutsuwa a cikin zuciyata. Baya da fargaba, baya da tsoro, baya da shakka, babu shakku wala rai akan halittar da Allah subhanahu wataala ke da kansa cewa shine yake tare matattu. Amma kadai Annabi Ibrahim ya nemi wannan ne saboda sake samun wannan nutsuwa a cikin ransa. To al-iman fil qalb shine mutum ya samu sakankan cewa ba mai taimakon sa sai Allah. Kun fahimta? Shi yasa Allah ya gaya musu cewa to a nan wa ma ja'alahu Allah illa bushra. Allah bai sanya wannan bisharar da ya muku ba sai da zame muku nutsuwa da samun nutsuwa kuma a cikin zukatanku. Waman nasr illa min indillah, samun nasara baya ga kowa sai ga Allah al-azizu mabuwayi, al-hakim mai hikima cikin mulkinsa. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya kore samun nasara ga kowa sai gare shi, cewa waman nasr, an yi nafinta ga kowa. Allah ya kore samun nasara ga dukkan wani al'amari illa min indillahi, sai ga Allah subhanahu wata'ala kadai ake samun nasara. Idan kana neman agaji ka ƙyale kowa, in kana neman taimako ka ƙyale kowa, ka dogara ga Allah. Shi Allah wanda kake roƙonsa yana ji, yana gani, ya san halin da kake ciki, zai kawo maka ɗauki. Ɗaukin nan da Allah ta'ala zai kawo maka, in wani abu kake nema zai sauƙaƙe maka hanyar samunsa, ko ya kimtsa tausayinka da jin kai a cikin zuciyar wani, ya kira ka ba tare da ka roƙe shi ba, ya biya maka da wannan buƙata. Wannan roƙon da kai ma Allah shi ne sarrafa da ita wannan hanya ya zo maka kyauta ba tare da ka sha wahala. Jama'a mun fahimta? Abin da kake tinkara da kake tsoronsa, shi kuma sai Allah ta'ala ya sauƙaƙa maka shi, ya zama ka samu wannan abin a cikin aminci, babu wata wahala, babu wata mashaqqa, abin zai zo maka cikin sauƙi saboda ka dogara ne ga wanda yake bayar nasara, ba wanda nasara ba ta zuwa kuma sai da gare shi. Waman nasru illa min indillahi, nasara ba ta zuwa ga kowa sai ga Allah al-azizu. Ku duba hikimar kalmomin, ya kora nasara ga kowa, kore ta ga kowa sai nuna maka to shi wannan da ya ce nasara wane ne shi? Sai ce al-azizu ne, mabuwayi ne, gagaraba ne wanda bai iya ba wanda yake iya siffantuwa da abin da Allah ta'ala ke banta da shi, ba wanda kuma ke iya rinto ya ce yana da wannan abu, wannan kaɗai na Allah ne, saboda shi ne al'azizu, mabuwayi ne, shi yasa ya keɓance nasara ɗin ga kansa da ba da taimako ga wanda ya miƙa lamarinsa gare shi. To shi Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne zai wannan. Alhakimu mai hikima ne kuma wajen sarrafa al'amuransa, ya ba wannan ya hana wannan, a yayin da wannan ya samu, a yayin da kuma wannan Allah yake hana masa. Akwai hikimomin Allah subhanahu wataala cikin wannan abu. Jama'a kun fahimta? Idan mutum ya natsu zai gane cewa yayin da aka ce kowa yana da abin da kake da shi, to wannan abin baya da wani kima wajen mutane. Kun fahimta? In ka mallaki abu, wani ma ya mallake shi, to ba wani yake ganin kimar wannan abin naka. Amma idan aka samu wasu ba su da wannan abin da kake da shi, yayin da su ƙara ganin girma da darajar abin da ka mallaka. Haka yayin da kai ma ka rasa wani abu, wani ya mallake shi, to lokacin kuma za ka dinga hankoro da tada hankalin wannan abin kai kuma kake so. Kun fahimta jama'a?
Wanda ya mallaka babu rashin tada hankali akan wannan abu. Inda za a ce yanzu kowa mai kuɗi ne a nan masallacin, waye zai gan daraja wani? Babu. Amma sai a zo a ce wani ne mai kuɗi a cikinmu, sai mu dinga girmama shi, mu dinga ganin darajarsa, duk abin da yake buƙata za mu yi, abin da baya buƙata ba za mu yi ba, saboda me? Yana da kuɗi. Ba haka ba ne? Idan aka ce mata sun haɗu kowa mai kyau ce, to wace ce kuma ta mota gadara nan? Babu. To amma sai aka samu akwai mai kyau, akwai mai ƙarancin kyau. Kaga wanda take da kyau za ta dinga takama, tana jiji da kanta, tana ganin aka zo ta za a zaɓa. To sai aka sa a dukkaninsu masu kyau ne, amma kuma wannan gidansu akwai kuɗi, wannan kuma gidansu ba kuɗi. To wace ce ta takama yanzu a cikinsu? Wanda gidansu suke da kuɗi za ta takama cewa bayan kyawu kuma ga kyawun kuɗi a tare da ita. To an yi sa dukkan su masu kyau ne ko masu kuɗi ne, sai aka yi sa'a waɗannan sun je sun yi karatun addini, ga tarbiyya ta musulunci, ga sanin ya kamata, ga mutunta mutane. Ita kuma wannan ballagaza ce daga kuɗin sai kyawu, wace ce kake so a cikinsu? Ha? Mai tarbiyyar ko ballagazar? Mai tarbiyyar. Kaga a nan saboda ta mallaki abin da wata ba ta da shi, da ta zama dalilin mai kafafa da nuna fifiko a tsakaninsu. Haka ne? Idan yanzu gwagware ne suka haɗu gaba ɗaya, kowa tunane ke na za a je a samu kunun sadaka a sha a yi buɗe baki da shi. Amma kowa mai aure ne, kowa cewa ake kawai bari in tafi gida, bari in tafi gida, to shi kenan bari kowa ya watsi. In mutum gwamro ne irin malam, shi kaga sai dai zauna tunanin to in kowa ya watsi yana iyali, to shi kuma ina za shi? Sai ya nemi wane ne ɗan tausayi tausayi, waye fi jituwa da ya jito, kai bari bi kan da ya je samu kunun sadaka, ya samu kosai da dabino da dankali. Eh ba in yi sa'a wani gidan kuma su bashi zogale ya yi buɗe baki da ita saboda baya da kowa. To Allah daga cikin hikimarsa shine alhakimu, sai ya ba musulmi nasara, ya karya kafirai, ya sa musulmi su kashe kafirai, ba dan ana son a batar da kafircin ba ne a bayan ƙasa ba, a'a, kafirci ba zai bata a bayan ƙasa ba, kar ka yardar kanka, sai dan a rage mugun iri. Shine hikimar Allah, a yaƙi a rage mugun iri, ba wai a yaƙi a kashe kafiran duniya gaba ɗaya ba ne. In an kashe kafirai ta zuwa za su shiga wuta. Ha? Kuma Allah ta'ala ce wa laqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yaqiluna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun, sai ce musu me? Ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafil. Dole sai an samu yan wuta. To ba hikima bace a cewa an fita yaki gaba ɗaya an kashe kafiri, a'a, hikimar Allah subhanahu wataala ya bari kafirin su gaban rayuwa a bayan ƙasa saboda ayoyin da suka zo akan kafirai kar su zama sun gushe gaba ɗaya, zama baka da misalin da zaka bayar. Dole a samu kafiri da zaka ce to irin wannan, irin wani, irin wani su ne ake ce ma kafirai. Muna neman tsarin Allah ya tsare mu daga irin kafircin su. Allah ta'ala ce wa man nasru, nasara bata zama ga kowa ba sai ga Allah al-azizu mabwayi, al-hakimu mai hikima. Liyaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin. Dan a yanke hanzari a kuma ɗebe dukkanin shakku ga waɗanda suke kallon cewa kafirai kamar mutane ne waɗanda suke da kima daraja kamar kowa. A'a, sai Allah ce liyaqta tarafan min allazina kafaru, dan a yanke musu hanzari, a toshe musu dukkan wata ƙofa da za su iya zuwa lahira su ce mu Allah to ai mu ma mutane ne, ya za ya sa wancan aljanna mu kuma a sa mu wuta? Sai Allah ya sanya su tsaya su kalli addini yanda ake sa a bayan ƙasa, wanda ya shi da kyau ya tsira, wanda kuma bai kyau bai mai kyau ba ya asara ya taɓi, zai shiga wutar Allah subhanahu wataala gobe alƙiyama. Su wane ne? Min allazina kafaru aw yakbitahum, ko ya zama an karkashe su an wulakantar da su, fayanqalibu kha'ibina, su wayi gari suna zama hasararru waɗanda suka lalata aikin su tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. To da haka Allah bai sa a kashe kafiran gaba ɗaya ba, an dai rage wasu, an rage kuma mugun iri. Bayan Allah ya gama wannan, an gama tattaunawa tsakanin abin da ya faru na waɗanda suka je yaƙi da Allah ya tabbatar da su, da wanda suka tsorata, da wanda aka kashe.
Sai Allah ya dawo magana kuma laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azibahum fa innahum zalimuna. Kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya da yana magana da annabinsa yanzu ba da kowa ake magana ba, annabi ake magana. Sai Allah ce laysa laka min al-amri shay'un, baka da wani al'amari akan su ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Aw yatuba alaihim, ko Allah ya musu tuba ya karɓi gafararsu, aw yu'azibahum, ko ya musu azaba, fa innahum zalimun, su dai sun zalunci kawunan su. Abin nufi ne shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga abubuwan da bai ji daɗi ba tsakanin shi da kafirai wanda suka zo suka wahalar da shi da sahabbansa. Sai ya zama in yayi sallah yana alqunut, yana ya Allah ka tsine ma wani, Allah ka tsine ma wani, Allah ka tsine ma wani, Allah ka tsine ma wani. Yazo yana tsine musu ɗaya bayan ɗaya, yana cewa ta yaya za a yi mutane su yi albarka, ta yaya za a yi mutane su rabauta, su karya haƙorin annabinsu, su fasa mai kansa, yana share jini da hannunsa, yana wannan addu'ar, yana ya Allah ka tsine ma wani da wani, Allah ka halakar da wani da wani, saboda yana gani ya ɗebe tsammani a kan shiryarsu. Tun da suka yi ma annabi wannan ta'addanci, to Allah ya tsine musu. Sai Allah ta'ala so mai da wannan ayar, ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, baka da alhaki akan wannan mutanen, ka dinga musu wannan tsinuwar, kana musu wannan addu'a, kana Allah halakar da wani, Allah halakar da wani. In Allah ya ga dama za su tuba, in Allah ya ga dama kuma zai musu azaba, sun dai zalunci kawunansu saboda sun taba annabin Allah. Amma cewa a kai su wuta, wannan ba aikinka ba ne, lamarin sai yana hannun wa? Yana hannun Allah. Ka duba Allah mai tausayi ga bayansa, ka gama yi ma addininsa ta'addanci kuma ya maka rahama ya saka aljannarsa. Shi yasa in ka ga mutum a wuta, to wannan lamarin nasa ya wuce inda ya kamata, abin nasa yayi nisan da har Allah ta'ala ya kauda kai daga lamarinsa ya jefa shi wuta. Ku duba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah na dariyar wasu mutane guda biyu a lahira. Allah yana dariya akan wasu mutane biyu da suka zo gaban sa a lahira. Musulmi da ya je yaƙi, ya je jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, suka haɗa kafiri, ya samu dama ya kashe wannan musulmin, Allah ya karɓi shahadar musulmin kuma ya sanya shi aljanna. Wannan kafirin ya ci gaba da wanzuwa a bayan ƙasa har tsawon lokaci, ya musulunta, shi ma ya jihadi, a kashe shi, suka haɗu a lahira da wanda ya kisan da wanda aka yi dukkan sayan aljanna. Me yasa aka yi kisa gaba ɗaya? Shi wannan kariyar musulunci yake, aka kashe shi. Wanda ya kashe shi kuma ya zo ya musulunta, yana kariyar musulunci, shi ma aka kashe shi. Allah na waɗannan mutane dariya guda biyu a gobe alƙiyama. Shi wannan na farko ya aika wannan lahira don ya je samu kyakkyawar makoma ya zauna ya jira kafin a yi tashi alƙiyama. Wannan na biyu, wancan na farkon ƙoƙari yake aika shi lahira don ya shiga wuta, sai Allah bai ga damar sanya shi wuta ba, sai jinkirta masa, sai ya musulunta, sai kuma aka aika shi lahira, shi ba da aljanna. Za ka yi musu dariya ko ba za ka yi musu dariya ba? Saboda dukkan su manufarsu ɗaya, manufarsu ɗaya. Kamar samari ne da suke neman mace su biyu, kowa ya zo, duk wanda ya zo yana ganin na fi ƙarfinka, in na je dole ya ka kauce. Duk gaba ɗaya suka zo, aka samu wani zai awon gaba da ita, duk aka ƙyale su a hanya. Za a yi musu dariya ko ba za mu dariya ba? Wance to ka ce ka fi ƙarfi na, kai ma ga shi an fi ƙarfinka. Shi ma wannan yana ta ba ka ce sai ka aure ta ba, to sai ka aure ta zuwa gidan wani ka ci duka. To ka ga yanzu wanda ya aure ta shi ne aka ba shi labari, sai dinga dariya ce Allah sarki, duka san rasa ni na samu. Ba haka ba ne? To haka Allah ta'ala ke lamarinsa, sai ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azibahum fa innahum zalimuna. Babu al'amarin su ba hannun kai ke biya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana hannun Allah. In Allah ya ga dama ya tuba alaihim. Ka duba hikimar Allah, kafirai ne ake magana, amma sai fara gabatar da tuba gare su saboda ya ba su ƙofar da za su iya samun Rahamar Allah subhanahu wataala. Sai jinkita kuma hukubar, sai ya ce au yu'azzibahum, ko ya musu azaba. Ma'ana sun ki karɓar tubar, to kuma abin da za su koma gare shine mai azaba. Ka duba balaga alqur'ani. Fa innahum zalimun, sun zalunci kawunan su, sai aka hada hukubar da kasancewa su azalimi a waje ɗaya. Kun fahimta? Inda ni ne ko kai ne cewa za ka yi ai duk ɗaya yake, ai da makafirai ne ya kamata a musu azaba, in kuma sun tuba shi ke magana ta fito ko ba ta fito ba. Amma usulubin alqur'ani wancan rakaka ce, sai Allah ya gyara maka maganar cewa laysa laka min al-amri shay'un. Yanzu ana so a lallashi annabin sani, lallashin annabi ake yi, al'amarin su ba a hannunka yake ba. To tunda ba a hannun su ka yake ba, yana hannun waye? Allah ar-Rahman, yana hannun mai rahama. To bari ya gabatar da tubar tasa gare saboda kasancewarsa mai rahama, sai ce au ya tuba alaihi. To in suka ki karɓar wannan tausayin da rahamar Allah, suka ci gaba da kangarewa akan kafircinsu, to shine au yu'azibahum fa innahum zalimun. Jama'a kun fahimta? Sai ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Allah shi ke da mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai. Yaghfiru liman yasha'u, Allah yana gafarta mu wanda ya ga dama a cikin bayansa. Wa yu'azzibu man yasha, ya kuma azabtar da wanda ya ga dama a cikin bayansa. Wallahu ghafurun rahimun, Allah mai gafara ne kuma mai jinƙai ne. Kaga dai Allah ya sake maimaita abin da ya faɗi a waccan ayar, shine ne sake maimaita maka a wani siyakin daban. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai. An kawo lafazin as-samawati da suna jam'i, al-ard kuma kawo shi da mufradi, amma abin da ke ɗauke a cikin samman shi ne yake cikin kuma kasai ne. Da aka sammai guda bakwai samawati, al-ardi duk da an kawo ta lafazin mufrad, amma tana ɗaukar kuma jam'i ne na ƙasa ɗin guda nawa? Bakwai. Kun fahimta? Saboda cewa kai wa ma fil ardi ma wa ma alal ardi, da an ce wa ma alal ardi abin da ke kan ƙasa sai zama mufradi, amma wa ma fil ardi abin da ke can cikin ƙasar kai baka sani ba, Allah ne sani. Ba haka ba ne? Ita ƙasa darakat, ma'ana ƙasa ƙasa ta yi, sama ce take da hawa hawa, ita kuma ƙasa ba tana da darakat, ma'ana ƙasa ƙasa take yi. Ko yanzu ka kalli ƙasa, horizon ɗin ƙasa, za ga layers take tafiya a kansa. Duk bayan shekara 1000 ana iya samun development na mai sabuwar ƙasa, ma'ana ƙasa na iya samuwa da kamar 5 cm duk bayan shekara 1000. Wannan tilin ƙasar da kake gani idan ka tona, kana tonawa, kana ganin ta ka tafiya, to shekarun da ta ɗiba kafin ta zama ƙasa Allah ne kaɗai san iyakarsu. To duk abubuwan da ta ƙunsa a cikinta Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san su, saboda ƙasa tana zuwa ne daga parent stock, parent stock kuma su ne duwatsu. Duwatsun nan su ne suke ɗibar abubuwa na lokaci da yawa, za su shekara dubu kaza in aka samu ruwa, aka samu iska, aka samu temperature ta gasa su, microorganism kuma sun yi decaying ɗinta, shi ne ta dinga narkewa tana koma ƙasa da kake gani, saboda ƙasa daga duwatsu take. To shekarun da za ka ɗiba ka gansu, abin da ke tsakanin inda kake zuwa santimita 50 a ƙasa, wannan shi ke da alaƙa da shuka da za ka ci amfani. Zuwa wasu mitoci a ƙasa yana da alaƙa kuma da bishiyoyi ne, jijiyoyinsu, radical roots da za su iya imagine a ƙasa. To in kai ƙasa kuma ka bar maganar shuka, ka koma maganar mai geologist, za ka koma kuma maganar ruwa ne yanzu, saboda ka tafi wajen duwatsu. To ba ka mamakin ya za a ce ana ɗebo ruwa daga cikin ƙasa? Hanyoyin da suke yankewa na duwatsu a ƙasa su ne Allah subhanahu wa ta'ala ke samar da hanyar ruwa, al'uyun da suke ƙarƙashin ƙasa ɗin, sai ga an ji an fasa dutse sai ruwa ya dinga fitowa. Ba wai cikin dutsen ba ne ruwan yake, a'a, hanya ce wannan dutsen yake da ita, ana fasa shi sai ruwan ya dinga fita. Shi za ga idan za a yi bohol sai an zo an yi, sai an yi survey. In ba survey aka yi ba to a tona ko ina man, amma ya ta tona wajen kuma aikin banza ne, sai dai ta tona dutse babu komai. Amma sai an ji an samu inda dutse ya yi mahaɗa inda za a iya fasa shi, to kuma da an fasa hanyar ruwa ce ta dinga gudana. To tafi can ƙasa, Kana yin ƙasa, kana yin ƙasa, za a zo inda babu duwatsun kuma gaba ɗaya ruwa ne a ƙasa. Daga ruwan kuma har a je ga wuta. Haka Allah ya ƙasar ya tanadar da abubuwa na ban tsoro na al'ajabi a cikinta don ta zame muku darasi. Gare ta kuma kuke rayuwa, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Da ƙasa Allah ya halicce ku, sannan cikin ta za ku je ku rube, daga gare ta kuma za su sake halittar ku a gobe alƙiyama muku hisabi. Da haka Allah ta'ala da ya ce walillahi ma fi samawati, Allah shike da abin da ke cikin sammai guda bakwai, wa ma fil ardi, da abin da kuma ke cikin nawa kasai guda bakwai. Yaghfiru liman yasha'u, Allah na gafara ga wanda yaso, wa yu'azzibu man yasha, yayi kuma azaba ga wanda yaso, wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai ne ga bayansa. Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin bayanka wanda kake tausayawa kuma kake jin kai a gare su.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana ba da labarin yanda aka yi mai wannan abu, yana share hawaye, yana share jini, yana cewa kuma Allahumma ghfir liqaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka gafarta ma al'ummata ba sani ba ne, saboda ya ji an fasa mai kai a Ta'if, an fasa mai haƙori shi da Sayyidina Abubakar, an masa ruwan dutse, ma addu'a yake musu, yana kau da kai daga cutarwar da suke mai, saboda wannan faɗin Allah subhanahu wataala, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'azibahum fa innahum zalimuna. Haka ake son mutanen kirki su zama masu kau da kai akan duk cutarwar da aka yi musu. Allah ta'ala ya sauke mai Allah ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Allah bayan ya gama magana dangane ga abin da shafi waɗannan yaƙuƙa da aka yi, sai ya zama Allah ta'ala ya dawo da mu akan maganar riba, saboda mutane na jahiliya suna da al'amura waɗanda suke na saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a tsakaninsu. To duka abubuwan jahiliyar su ne Allah ta'ala ke so a kore, a dawo da mutane akan turba ta addini, al'amura na musulunci waɗanda babu ƙazanta a cikinsu, babu kuma saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Allah da ya yi magana gafara ga muminai, ya yi maganar azaba ga kafirai, sai ya haɗu daga cikin ayyukan da kafirai ke yi, sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mutane masu ba da imani da gaskiya, ya ku muminai, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku dinga cin riba kuna masu cin ta linkin balinki, ma'ana kuna riban yawa wajen cin wannan riba din.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah wajen kauce ma ma'amala da riba, la'allakum tuflihuna, wa la'alla za ku samu rabauta a wajen Allah subhanahu wata'ala. Abin nufi a nan shine Allah ya kira muminai da cewa ku muminai ku kauce ma cin riba saboda ba aikin ku ba ne, aiki ne na kafirai. Da Allah ya ga dama sai ce ya ayyuhan nasu, amma sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la ta'kulur riba adhafan mudha'afa, kar ku ci riba kuna masu linkawa a wajen cin ribarta. Anan Allah subhanahu wataala yayi amfani da kaso ɗaya ne na kason riba guda uku. Ba ana nufin cewa kadai an haramta cin riba idan ta zama linkin ba linki ba ne, in ta zama yar kaɗan ko bata zama ta linka ba ta zama halal kenan. A'a, ba haka ake nufi ba. Allah kaɗai yana magana ne akan ɗaya daga cikin siffofin da ake da su na riba, shine kuma idan mutum ya baka bashi ya ce ma ga bashi zaka biya zuwa shekara ɗaya, sai shekara ɗayan ta yi kasuwar ba ta yi kyau ba, al'amura ba su dace ba, sai ya zo ya ce maka na ga kamar ka damu saboda lokacin biyan bashi ya yi. Idan ba damuwa ka bar bashin a ci gabar ɗagawa zuwa nan gaba, za ka biya nan gaba, amma abin da nake bin ka za ka ƙara min wani abu a kansa. Kun fahimta? Kaga kenan dai Allah subhanahu wataala bai kore waccan asalin ribar a matsayin haramun ba, tana na matsayin ta na me? Na haramun. Amma ana magana ne yanzu akan waɗanda suke ƙara zuwa da rashin tausayi a cikin harkar ribar ma, sai zo su ce to in ka ga dama ka biya yanzu, in ka kuma akwai takura zan ɗaga ma ƙafa sai zuwa baɗi za ka sake biya, amma dama na baka miliyan 1 ne, za ka bani 300,000 a kan abin da na baka riba na riba. To yanzu idan gaga akwai takura bari kuɗin sai ya zama shekara mai zuwa za ka ba da nawa? 1,600,000. Kun ga an linka mai riba irin yadda dai bankunanmu na Najeriya na duniya masu ke yi. Duk wanda ya wannan abin ya shiga tsinuwar Allah subhanahu wataala, babu wata barura da ta halatta maka zuwa kai wannan aikin. Duk sanda kaga ana neman irin waɗannan kuɗaɗen, ba maganar cin abinci ko shan abin sha ba ne, magana ne na a tara kuɗi da sunan kuɗin wasu, to nan ne za a shiga cikin wannan ribar. To shine Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, in dai ku mu'mine ne to da ku Allah yake, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku ringa cin riba ninkin ba ninki na abin da kuka bayar, ku zo ku sake cewa a ƙara muku, a ƙara muku, a ƙara muku, saboda kaɗai kun ga wanda yake da abun yana cikin damuwa da takura. Allah sai ya hana wani, sai ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, za ku samu rabauta a wajen Allah in kun kauce ma abin da Allah ta'ala ya hani a kansa. Wattaqun nar allati u'idat lil kafirina, ku ji tsoron wuta wadda aka tanada daga kafirai. Allah ya ce wattaqun nara, ku ji tsoron wuta allati u'idat lil kafirina, wadda aka tanadamawa kafirai. Me yasa Allah ta'ala yana gama maganar riba ya kawo wannan ayar a bayanta? Me munasabar wannan ayar ta gabanta? Munasabar shine dan ya nuna maka idan Allah subhanahu wataala ya hana ka abu ka ƙi hannuwa, ya ce ma kuma baka daga cikin masu rabo, to makomar ka ita ce mai wuta. Sai ya ce wattaqun nara, ku ji tsoron wuta allati u'iddat lil kafirina, wadda aka tanade ta ga kafirai wanda ba su yi da'a ga Allah subhanahu wata'ala ba. Jama'a kuma yanta da aka sakamakon mai saba ma Allah shine wuta wadda aka tanadar makafirai, shi ma zai shiga cikin ta. Muna roƙon Allah da rahamarsa da lutufinsa ya tsare mu daga shiga wuta.
Amin.
Lil kafirina da Allah ta'ala ce lamun ce litamlik wa ta'lil, an jingina wutar da zuwa ga kafirai, cewa wannan wuta an tanadi ne ga suwa kafirai. To duk wanda ya gan shi a wuta aikin kafirai yayi, sai Allah ta'ala kai shi cikin ta. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamuna, ku yi wa Allah da'a wajen bin abin da ya muku wajibci a kansa, war rasula da manzo a wajen abin da ya sunnanta muku, la'allakum turhamuna, tabbas za ku samu rahamar Allah subhanahu wataala. Wannan su malami suka ce wa ati'u Allah, ku yi wa Allah ta'ala da'a A wajen haramta muku riba da yayi, war rasula, da manzansa, a wajen isar muku da haramcin riban da shi kuma yayi. Jama'a, kun fahimta? La'allakum turhamuna, za ku samu rahamar Allah subhanahu wataala a wajen bin Allah da bin manzansa, a wajen yadda da hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah, a wajen yi ma Allah da manzansa da'a a cikin duk abin da suka ce ku bari. Tabbas za ku samu mai rahamar Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ka ba mu wannan rahama taka. To sai Allah ta'ala ya dace mana, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqina. Allah ya kira mu'minai, wasari'u, ku yi gaggawa, ku yi gasa, ku yi sauri, ba wai a hankali za ku yi ba, a'a, wasari'u, ku yi sauri, ila maghfiratin min rabbikum, zuwa ga samun gafara ta Ubangijinku. Kar ku yi ƙasa a gwiwa, kar ku yi nawa, kar ku yi jajir gindi, a sauri za ku yi. Duk abin da kaji an ce rahamar Allah na ciki, gafarar Allah na ciki, yi sauri, kai gaggawa wajen samun wannan abun. Saboda me? Wannan dama ce Allah ta'ala ke bayarwa, in ta kubuce ta kubuce maka, in kai sa'a kuma za ka samu shiga cikinta. Shi yasa Allah ya kira mu da gaggawa wajen shiga cikin rahamarsa da gafararsa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga samun gafara ta Ubangijinku, wa jannatin, da samun aljanna, arduha as-samawati wal ard, fadinta kamar faɗin sammai da kasai. Uiddat lil muttaqina, an tanadi wannan aljanna ne ga masu tsoron Allah. Anan zaka ga Allah ta'ala ya kira ka zuwa ga samun aljanna, wanda aljanna Allah subhanahu wa ta'ala ce maka arduha as-samawati wal ard, sai aka shafe adatu tashbihin cewa ka ardu sama, ma'ana fadinta kamar faɗin sammai da kasai ne. Sai aka shafe kafin din, aka ce arduha as-samawati wal ard, fadinta faɗin sammai da kasai ne kai tsaye. Kun fahimta? Kamar yadda zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, cewa Allah zai ba mu bawa dama a gidan aljanna ya nemi abin da yake so. Bawa zai nemi gida babba, ya ta nema, ya ta nema, Allah ce mai tamani, kai buri, har ya zo ya zama an bashi gidan da ya fi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Duka wannan naka ne kai kaɗai, duk naka ne kai kaɗai, saboda ka yi imani, ka bi Allah, kuma ka yarda daga cikin masu takawa kake, sai Allah ta'ala ta da maka da wannan gidan, saboda ya tada shi daga ɗaya masu tsoronsa. Uiddat lil muttaqina, an tani gidan aljanna ne ga masu tsoron Allah, kamar yadda waccan wuta Allah ta'ala ce wattaqun nar lati uiddat lil kafirina, ku ji tsoron wuta da aka tada makafirai. To nan ma ita gidan aljannar, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin tajri wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqina. Ita ma an tanda ne ga masu tsoron Allah. A nan take Allah ta'ala ya da ayoyin dan ya gwada maka idan ka ga na kafirai to ga na musulmai, in ka ga na masu shan wahala ga na masu jin daɗi. To yi ƙoƙari ka zaɓi guda ɗaya. A nan Allah ya maka adalci, ya ka maka abubuwan guda biyu gaba ɗaya, da wutar da aljannar. Yanzu dubara ta rage ga mai shiga rijiya, ko ka zaɓi wuta ko ka zaɓi aljanna. Shi yasa Allah ta'ala ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Gidan aljanna ka zaɓa kai ka sani, gidan wuta ka zaɓa kai ka sani. Duk abin da ga mutum yana yi a bayan ƙasa, wallahi babu abin da yake so illa wannan abu. Idan ka ga yanzu kai kana sallah, kana zuwa masallaci, kana karatu alqur'ani, wani gane yake kai dan wahala ne, baka waye ba, ba kauye ne kai, baka da jin daɗi, baka da wajen shaƙatawa, shi zaka ke zuwa masallaci. A dai lokacin da kuma kake mai kallon shi wannan hasararre ne, tambaɗaɗɗe ne, lalatacce ne, babu abin da yake dacewa da shi illa ya mutu a wannan aikin shiga wuta. To duk abin da ga mutum yana yi, fa kullum muyassarun lima khuliqa la. In ka ga mutum a wajen karatu ba abin da kwanciya hankali da farin cikin sai inda ba a wannan wajen ba. In ka ga mutum a wajen mutanen banza, babu inda yake gani yana samun nutsuwa sai a wannan wajen. Yanzu bala'i ya maka yawa, sai karanta alqur'ani, ka tashi kai sallah saboda samun nutsuwa. Wani koyon bala'in fa mai yawa, zuke zuke zai Ya hura iska, ya wani sai ya kwanta. Gani yake zuwa shi kenan wai ya samu lafiya.
Ya fita duniya.
Abin na sakinsa bala'in na dawa.
Shiga ta duniya.
Kun bayyanta? To amma idan ka gane ina ake samun nutsuwa shine a cikin sallah da karatu alqur'ani, sai ka samu nutsuwar Allah subhanahu wataala. Allah ka natsar da mu.
Amin.
Da haka Allah ta'ala ce muna wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, umarni ne na gaggawa. Shi umarnin da gaggawa ya zo, aikin da kama da gaggawa ake so kai. Ku yi gaggawa zuwa ga samun rahamar Ubangijinku da gafararsa da aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Duka wannan gidan mutum nawa ne? Ɗaya. Gidanka ne kai kaɗai. Shi yasa ko a nan duniya in ka tashi gida, kar ka yi ƙuntataccen gida, ka yi babban gida. Domin na nuna alama za ka ji daɗi a lahira ke. Amma ka je ka zama wani gida kamar ɗan kabari. Wasu irin gidajenmu na Kano, in ka je aka yi mutuwa, za a je ɗauko a mai sunan da gawa, sai dai a fito da makara zaure, a ɗauko gawar a kafaɗa a zuwa shimfiɗa ta ciki a wuce. Ƙafa 20? Kai wace masu yawancin gidajen namu da can ƙafa 20 20. Akwai wani ƙafa 18 ne faɗin gidansa. Wallahi 18, tsawon kuma 30, kuma wallahi matansa uku, kuma duk a cikin gidan. Wallahi matansa uku wallahi. Ko ƙafa biyar biyar ya ɗiba musu, Allahu alam. Kuma ga 'ya'ya wallahi malam Allah sauƙi.
Amin.
Yalla har mamakin su nake. Har mamakin su nake. Wata ce mai kai ba za ka koma lambu doka ba can bayan gari ke dan ba Kano kilomita 30 ko 20 za ka samu filaye kai gidan ƙasa mana, dole ka zauna cikin mu. Da yake muna wasa da shi, ta ce ka koma can mana, tunda ka iya noma ka je can kai ta noma. Ya ce nan za mu mutu, wasu 'yan gari ne mu ne baki na ce ta ko ta mutuwa nan. Allah sauƙi. Yana daga cikin rahamar Allah yalwataccen gida. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa abubuwa guda huɗu ni'ima ne: gida mai yalwa, makwabci mutumin kirki, macen gidan kuma ta zama ita ma mutum mai kirki, sannan kuma ka samu abun hawa na alfahari mai numfashi babba, in ka wuce kawai sai dai aka iskan ka ya wuce. To in ka rasa wannan abun kuma da suna da alaƙar junansu. In kana da kuntataccen gida, wahala za ka sha cikinsa. In ga gidan mai yalwa, amma matar gidan kuma bakar ashana ce, matsiyaciya ce, ta gidan duk girman sai ka sha wahala ciki, sai ya maka kunci,
وضاقت عليهم الأرض بما
sai ka ji shi gaba iya kunta ta gare ka. Idan ga koma ta kirki a gidan, ga babban gida, amma Allah haɗa kan ɗan banzan makwabci wanda baya da mutunci, sai ka ji gidan nan da ya fita ya bar ranka, ya kamata ka tashi ka bar wannan. Ko ba haka ba ne? Ya ishe ka, ya addabe ka, ya hana ka zama lafiya. To idan duka wannan kuma sun samu, ka zo da abun hawa yana ta tari, yana ana tura kana bala'i, ka zo ka yi fakin da kyar, ka zo ka baje kana ta shan iska saboda wahalar da mota ta baka, sai ka tuka sha wahala. To in ka samu wannan abubuwa guda huɗu, ka yi sujudu shukur ka gode ma Allah ya baka gida ya lautace, mata mutum mai kirki, mota mai kyau mai lafiya wadda baka zuwa wajen makaniki kullum, ya baka kuma makwabci mutumin kirki, ai ka huta. In Allah baka makwabci mutumin kirki da mata ta kirki, baka da fargaba duk inda zaka je a duniya. Ƴaƴanka za a kula maka da su, in wani abu zai cutar da kai za su kama gudunmawa. To amma yanzu mutane tarakta suke kallo, wace unguwa ce tafi kyau, wacce ce mai layi, wacce ce mai wuta, wacce ce mai ruwa. Baya kallon suwaye makwabtansa. Aljar qabla dar, waye makwabcin kafin ka gina gidanka. In ba ka da makwabcin ƙwarai, kar ka gina gida wajen, komi saukin filin. Allah sauƙi. To aljanna Allah ya yalwata ta, ya tani ta ga masu tsoron Allah, waɗanda ka san ba haddace a kan nan sai ka bani. Waɗanda Allah subhanahu wataala ke so shine yake taimakon su akan wannan. Muna tunatarwa akan waqful walidain, Wanda muke naira 2,000 ga iyayenmu duk wata domin ayyuka na alkhairi, Allah ta'ala kai musu ladar. 00 shine account number din, 10966800, Jaiz Bank, Imam Ahmad bin Hanbal General Enterprises. Allah ta'ala ba da ikon taimakawa. Sai Allah ta'ala ce allazina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghaiza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Allah ta'ala ce waɗannan mutane da Allah ke magana akan su, wanda zai musu gafara zai ba su gidan aljanna. Bayan da ya gama sai ce allazina yunfiquna fi sarra'i. Bayan Allah ya gama magana akan riba ne, dukiyar haramun wanda Allah ya tsine mu albarka, ya kuma tsine mu kafaran, ya ce kuma an tana musu wuta. Sai da kan magana masu imani. To ba imanin kaɗai ake buƙata kuma gare ka ba, kai ma ana buƙatar yanzu ka ciyar da dukiyarka saboda Allah. Yanda wancan aka hana ciyarwa a aikin banza, to kai kuma sai ka umurce ka da cika ciyar a ina? A aikin alkhairi. Sai Allah ya ce allazina yunfiquna fi sarra'i, su masu imanin su ne da suke cikin ciyar da dukiyoyinsu fi sarra'i, a halin jin daɗin rayuwarsu, wadarra'i, da kuma lokacin da ake cikin tsanani, ana cikin kunci, wal kazimin al ghaiza, masu haɗe fushi ne kuma, wal afina anin nasi, ko masu yin afuwa ne ga mutane, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na san masu kyautatawa. Wannan aya ta ƙunshi rayuwar ɗan adam baki ɗayanta. Allah ya kwaɗe ta da kai ciyarwa, saboda rayuwa tana da buƙatar bani-bani, ko ba ta zama sai da taimakawa. In ba a taimako ba za a zauna lafiya ba. Sirrin mai kuɗi ya zauna lafiya tsakanin da talakawa shine ya ba su. Kun san Allah? To wallahi billahi la ilaha illa huwa, akwai kyakkyawar adawa tsakanin mai kuɗi da talaka. Kusan da wannan. In kana da shi wasu ba su da shi, wallahi suna jin haushinka, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka gane ko ba gane ba, ni na gaya maka. In kana da kuɗi a cikin talakawa, to akwai jin haushi tsakaninka da kai su. To menene maganin cire wannan bakin cikin da jin haushin da hasadar? Shine ka ba su. Zakka, Allah ta'ala cewa tu'khadhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Kar ka ɗauki zakka a nan Zamfara ka kai ta Kano, ko daga Kano ka kai ta Jos, ko daga Jos ka kai ta Maiduguri. A'a, akwai talakawa garin ku. Wannan adawar ce Allah ta'ala ke so a fitar tsakaninka da kai da su. Shi yasa ce in ka bayar a ba su, kar a ɗauke ta kai ta wani gari. A shekarun da suka wuce can 30 haka zuwa a 40, wani makamancin haka ma da jin labari, an ce a nan garin Gusau akwai wasu masu kuɗi guda biyu suke gardamar junansu. Wani ya ce duk garin ba malamin Allah, shi bai san wani malamin Allah ba. Sai wani ce mai a akwai Malam Abubakar Gumi, saboda shi yana harkar motoci a Kaduna, yana zuwa pan bijo pan ake ce mabin da ko menene, tsofaffi dai sun gane. Ya san Kaduna ya yi polytechnic a can, shi ya san Malam Abubakar Gumi, sai ce malamin Allah ne. Shi ne ya ce kai wallahi ƙarya ne, shi bai yadda ba. Zai ce to in baka yadda ba mu mun yadda. Ya ce to shi bai yadda ba, to bari ya gwada shi da kuɗi ya gani. Ai duk malami ba ya tsallake kuɗi, in ya tsallake to na Allah ne. Shi ne lokacin zakka sai suka tattara kuɗinsu kimanin wajen 5,000 aka ce a lokacin, suka sa a jaka, suka sa a boot, aka kama hanya har Kaduna. Ana zuwa su wannan masu kuɗin su biyu su ne masu neman su kure Malam Abubakar Gumi, munafikan Allah ba san Allah ya yi su ba. Ana zuwa shi wannan talakan na ukun wanda yake garran ba a Kaduna, in ya ji zafi ya je karatu, in gari ya ware je wajen sai da mota, shine ya rako su. Ana zuwa shi kuma malam ya san shi, tunda dan Gusau ne malam ya san shi. Shine aka sallama wa Malam Abubakar Gumi ya fito. Ina fitowa sai ya ce me ke tahe da ku? Ya ce a karamaka Allah, wannan mutanen garinmu ne, ɗan Gusau ne, suka suna son su yi zakka, suka zo suka ce to ya kamata a zo a kawo maka. Ya ce masha Allah, masha Allah, Allah ma dukiya albarka, Allah sa albarka. Sai suka ce amin, amin. Sai ce amma duk Gusau tun daga taka wuce Huntuwa har Zaria aka zo nan Kaduna ba mabukaci zakka.
Sai shi wannan ce akwai. Ita ma duk ku tsallake mutane daga can Gusau har sai kun zo Kaduna ce kai din ma da ka zo kai ma ai kana cikin mabukata zakka. Sai ce ƙwarai kuwa kar makan lau. Sai ce to ungo wannan jakar kuɗin gaba ɗaya sai malamin kuma tura mai gabansa. Ya ce ga ta nan ake ma ka halatta ka ci zakka. Ana fitowa suka ce wallahi ba za mu koma da kai ba. Ya ce oho dai. Can ya je ballo kuɗi ya je sabon mota ya zubo sauran kuɗin ya dawo Gusau. Ba shi kenan ba. Kuna so ku ga wallan ba? Wata in Allah yana maka yaƙi kar ka damu. In dai Allah na ma yaƙi kwanta da hankalinka. Duk abin da ake so a maka Allah ba zai bari ba. To Allah ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i, wanda suke cire dukiyoyinsu a cikin halin yalwa, wad-dharra'i, da kuma lokacin da ake cikin tsanani, za su ba da sadaka ba sa tsoron talauci zai kama su. Mutane na wahala amma su za su ɗauki kuɗi su bayar. Kamar yanzu irin lokutan da ake ciki da wanda aka fito baya ba kashi, wata ta je asibiti babu kuɗi, wasu sun kwana da yunwa babu kuɗi. Ɗauko arzikin da Allah ya baka ka gwada mu Allah ka gode. Ina mutane masu buƙata wanda ba su da kuɗin da zai sayi abincin ₦1000. Kai malamin sha wahala ba. ₦1000 za ka wulaƙanta kanta. Ka zo kana mutum mai ɗan kuɗi a hannunsa ko mai gidan mai ko mai POS ya wulaƙanta ka yanda yake so. Yanzu ba Allah ya kwato mu.
Ina
Eh, inna ma al-usri yusra. Allah ya sauƙaƙa yanzu. To wannan abin da aka yi ba daidai ba ne jama'a. Karka yadda ka shiga cikin masu takura musulmai a rayuwarsu. Wallahi Allah zai ɗebe ma rayuwarka albarka. Karka yadda a shiga halin kunci ka dinga jin daɗi ka ba da gudunmawa wajen wannan kunci. Kaga mutane sun ka karɓi riba a wannan lokacin, ka zo ka ba da ₦10,000 ta hanzu ba a baka 8,000. Duk wanda ya wannan abin sai ya je wuta wallahi. Wallahi duk wanda ya wannan abin ya kuka da kansa. Musulmi malam yana neman ya ga inda musulmai wanda za su sha wahala dan shi ya ji daɗi. A wannan musulmi bai kyauta ba, bai yi abin da ya kamata. Allah ya tsare mu. Da kaga musulmi wata abin da ake so larabawa Allah saka musu da alkhairi, muna ganin wannan tarbiyyar da gare su. Idan yanzu suka ga damuna ta yi sai su yi abinci su aje da yawa, a sai shinkafa da masara da kaza sai aji. Yana ganin rani yayi mutane sun fara siya da tsada, sai fito da store store ɗinsa, yana fito da abinci yana karya farashin. In da ya sai buhun masara 15,000 ne, yanzu ya koma 20,000, sai ce kowa zo saya 10,000 goma, amma ba za su sayar ma da buhu biyu ɗaya za ka saya. Ya kama musulmi sauƙi. Wannan shine mutum, wannan dukiyar madalla da ita, ba mai nema sai ya zama 25,000 sannan ya sayar ba. Na'am, ba laifi ka je ka yi kasuwancinka, in abu ya ɗaga ka sayar, amma kare zama burinka shine a sha wahala ciki. Allah baya son haka, Allah baya so. Su ciyar da dukiyarsu fi sarra'i wa dharra'i wal kadhimin al ghaiza, kuma suna masu haɗe fushi, suna yin kuma afuwa ga mutane. Allah ya ce yana son masu kyautatawa. Malamai na kawo ta kisa ƙarƙashin wannan ayar cewa lokacin da aka mana na Aisha sharrin zina, wanda Allah ya faɗi a cikin suratul Nur, waɗanda suka shiga cikin yaɗa wannan labarin akwai Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha dan uwa ne kuma ga Sayyidina Abubakar, amma ya daga cikin suka dinga kuma gidan Sayyidina Abubakar ake ciyar da shi. Ya daga cikin suka dinga yaɗa labarin cewa Aisha ta yi zina, iyazan billah. To da aka zo Allah ya saukar da ayoyi ya wanke ta, sai Sayyidina Abubakar ya ce fita daga gidan nan, ba ni ba ka, abu ya same ni ka ji daɗi kana yaɗawa, fita. Ka san duk abin da ya samu iyalinka kai ya shafa, ‘yarka ko matarka ko ɗan uwanka kai ya shafa, in ka san ciwon kanka ba daɗi za ka dinga ji. Kar ka je ka yi dinga ‘yan ubanci, ‘yan ubanci jahiliya ce ba kyau, kar ku yi. Allah baya son ‘yan ubanci. Duk bala'in da gana faruwa yanzu a duniya tsakanin musulmi da kafirai, ‘yan ubanci ne kawo shi, tsakanin zirar annabi Ismail da zirar annabi Ishaq, duka su kuma yayin annabi Ibrahim. To wannan abun ba kyau, kar ai. To da haka Allah sai saukar da aya cewa Mistah abin da ya kuskure yayi a yafe masa.
Shine Allah ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i, wanda suke ciyar dukiyoyinsu a halin yalwa. To da ana ce da Mista. To wadda ra'i yanzu kuma shiga cikin kunci na abin da ya ba daidai ba ne, duk da haka Allah ce a ciyar da shi. Wal kadhimin al ghaiza, a haɗiye fushi na abin da yayi. Wal afina, a mai afwa. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah na son masu kyauta baya ka din dukiya a baka. Sai je kani Allah ɗauka kai Allah ya bari a baya. To Mista ya zo karanta masa sayyidina Abubakar wani aya, sayyidina Abubakar ya kauda kai shikenan ci gaba da ciyar da shi. Allah yana son mutane su haɗe fushinsu saboda fushi bala'i shine wal kadhimin al ghaiza. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da Anas ibn Malik ya tambaye shi hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cewa wani laifi ne fi girma a wajen Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine Allah ya fushi da kai. Duk laifin da kai Allah ya fushi da kai ce ghair maghdubi alaihim, ai ka tashi aiki. Sai ya ce to ya Rasulullah kuma wani abu ne yake kusanta da mutum zuwa ga Allah ya kauda wancan fushin Allah? Sai ce kuma shine la taghdab, kar kai fushin kai kuma. Ya tambaya kan me yake kawo fushin Allah, me yake kawo azabar Allah, ce fushin Allah. Me yake kawo da fushin Allah, ce kuma kar kai fushi kai kuma. In baka yi fushi ba Allah sai maka afuwa kai ma ya yafe maka. Da ka fushi bala'i, kana da ikon karama abin da aka yi ma dan ka fi ƙarfin wanda ya maka din. Shine sai aka ce wal kazimin al ghaiza, ka haɗe fushin. Mutum yana ƙarƙashin ka a office ya maka cuta, ya cutar da kai, ka samu dama yanzu za ka rama, kawai da kai ƙyale shi kawai, Allah ya zai maka afuwa. Kar ka damu da shi, ka fi ƙarfin sa wallahi. Ai babu tabewa irin kayi gaba ka dawo baya. To na fi ka, na fi ka, na fi ka, me kuma ruwana da kai, je kai ta yi. Ai na isa ne shi zaka zo kake sassaka ta. Kamar yadda wani yake cewa wai idan ka ga wanda kake tare da shi a kullum a wajen makiyinka gobe, to kar ka yi tsammanin wai a goben ne gida ma sun daɗe tare. Cin dunduniyarka kawai yake yi. Akwai mutumin da zaka zama da shi kana mai hidima amma wallahi baya kaunarka. Damar ka yake so ya je dinga tona maka asiri, ya je faɗin da za a karye lagonka har a zo a samu nasara a kanka. Irin waɗannan mutane su ne sharrin a cikin al'umma. Allah tsare mu daga sharrinsu. To in ka samu dama kar ka rama abin da mutane suke maka, kamar yadda zuwa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya hade fushi ya da ikon da zai rama fushin da ake mai, amma ya haɗe ya ƙyale wannan abun, zai zo a gobe alƙiyama Allah ta'ala na mai mara balale ya ba shi dama ya zaɓi matan aljanna hurul in, duk wanda kaga dama ka zaɓa a cikin su. An maka zaka iya ramawa, amma ka haɗe fushi ka kau da kai, abin yana damun ka amma ka kau da kai, to zaka zo sakamakon ka gidan aljanna shine Allah zai maka baje kolin matan gidan aljanna, zaɓi wanda kake zuwa cikin su. Sai mun yi haƙuri ba, sai mun kau da kai jama'a. Mutane na neman su cutar da mu da yawa, amma sai muna haƙuri. Sannan Allah ta'ala zai karɓi ayyukan mu ma, sannan ya ƙyale su da abin da suke su kuma ya musu azaba da shi. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaune, wani zai tambaye shi, ya ce ya Rasulullahi ausi, kai mun wasiya. Yace kar kai fushi, la taghdab. Ya ƙara maimaita ya ce kar kai fushi. Yace sake mun wasiya, ce kar kai fushi. Yana ta maimaita, manzo Allah ce kai kai kadai kai fushi, saboda in kai fushi babu abin da ba za ka yi aikatawa ba. In kai fushi za ka yi nadama, in kai fushi duk abin da ya zo a tare da za ka yi aikatarwa, za ka zo kuma kai nadama lokacin da ba ta da amfani. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sai Allah ce wal afina 'anil nas, su ne masu yin afwa ga mutane. Mutum ya maka ba daidai bai zai nemi afwa, ka yafe masa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya yafe muku ne? Muna so. To sai ka yafe mai, kai ma ka nemi afuwarsa, ka nemi afuwar Allah subhanahu wataala. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautawa wanda idan aka musu ba daidai ba za su yi abin da ya kamata. To lokaci sai dai mu bari sai gobe mu amsa ko. To muna godiya ga His Excellency Elect zababben gwamna na wannan jiha wanda ya ɗauki tafsirin nan, shi ma zai ci gaba sawa a gidan rediyo, a gidan talabijin na Al'umma TV ƙarfe 9:10 na dare ko na safe. Allah saka masa da alkhairi, Allah ya taya su riko, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya zama da mu lafiya jihar gaba ɗaya. Masu ba da sadakar abinci su ma Allah saka masu alkhairi. Allah ya gafarta mana afuwa. Allah sanya mu aljanna madawamiya. Allah ya mana albarka cikin dukkan abin da muke tare da shi, abin da muke tsoro kuma Allah ya yi mana su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. To akwai dan uwa Malam Jabir da matarsa take kan nakuda yanzu, yana neman addu'a Ubangiji Allah sauke ta lafiya. Muna tawassul da wani ibada Allah sauke ta lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.